Masu kallo, kamar yadda kuke iya gani dai, wannan wata rijiya ce da take wato ainihin iyakar Pakistan da India. Wannan wato rijiya da kuke gani, aƙalla ba ƙasar ba, wannan rijiya ta ɗebi shekaru kusan 250. Ana ɗiba ana sha da kuma wato ainihin amfani da ruwan wannan rijiyar. Wannan rijiya ba kamar kowace rijiya da kuka saba wato ainihin gani ba ne, saboda wannan rijiya tana da tsawo na gaske wanda da hannu ba a iya jawo ruwa daga cikin wannan rijiyar saboda tsayi da wato ainihin faɗi na wannan rijiyar. Kamar yadda za ku iya gani, ga wasu wato ainihin raƙuma an jawo su. To waɗannan raƙuma da kuke gani su ne, yawwa, kamar yadda za ku iya gani ake maƙalawa wannan igiyar gugan. Idan aka maƙala musu, sai wato ainihin a kora su, sai su tafi tare da shi wato mai jansu. Kamar yadda kuke gani, sukan yi tafiya gaskiya mai tsawon gaske yayin da suke jawo wannan guga daga cikin wannan rijiya mai albarka. Kamar yadda dai kuke gani, wani lokaci idan ana wato ainihin rani sosai, sukan yi tafiya mai tsawon gaske kamun wato wannan guga ya fito daga wannan rijiya. Shi dai wannan wanda yake tsaye da ke wato ainihin jiran wannan guga ya fito, a duk lokacin da wannan gugar ya fito, akwai wato wani sauti da yake bayarwa, ko in ce yake yi, domin ya sanar da wanda suke tafe da wa'annan raƙumar cewa gugan ta fito don su dakata a nan yayin da shi kuma zai fito da gugan. To gashi nan kamar yadda kuke gani, na fatar cewa gugan ta fito. To yawwa, to yanzu wa'yancan za su dakata. To idan suka tsaya, yawwa, za ku ga gashi nan ya saki gugan yana juyewa. To inda ake juya wannan ruwan yana zuwa ne kai tsaye zuwa wato wani reservoir inda mutane ke amfana da shi suna sha.